Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon, wato ma'ana a wannan bidiyon da zamu yi, mun kawo muku wani muhimmin abin nan, wani series da zamu fara mai matukar muhimmanci, wanda kuma na tabbata da za ku ji daɗin sa. So wasu sun biyo ni private a baya can a cikin, wato ma'ana, wasu suna mun magana ta ya za a yi fara kirkirar, nuna musu wato abin da ya sa ina musu yadda za a kirkiri virus. Wato ni abin da ma ban muhimmanci, abin da ya sa na ga na karkata, hankali na karkata a nan wurin kirkirar virus din, ba wani abu ba ne ba face illa yawan mutanen da ke min magana akan hakan sun yawa. So wasu kuma suna cewa ba na amfani da kwamfuta wurin aiki na duk wani abu da zan yi. So hakan ya sa wasu suke ganin cewa ya kamata a ce in ji tukura in yi musu wani abu dai wanda ya kasance kwamfuta, ko kuma abin da ya shafi dai wani abu wanda ya kasance ya shafi na kwamfuta mai matukar amfani, sannan kuma wanda zai amfanar. Hakan yasa na gano wani, na ga cewa ya kamata in muku series akan, wato ma'ana, yadda za a kirkiri virus ɗin gurungun, sannan ta yadda za ka tura ma mutum shi, sannan kuma wani irin virus za ka kirkira. Akwai, muna da ransom attack, wato ma'ana ransom virus, muna da kuma, wato ma'ana, wanda ake kira da malicious virus, sannan kuma akwai wanda yake a malware attack, wato ma'ana malware virus, wanda shi ma virus ne wanda yake tunkarar, wato ma'ana, system, sannan ya rikirkita ta. Sannan kuma akwai series banda na kwamfutan wanda za mu riƙa yi insha Allah a cikin na wayan ma wanda ya kasance na Android. So amma dai wannan ba kasafai za mu yi shi kowane lokaci ba. Sannan kuma dangane da hacking na waya, za mu koyar da shi, sannan zan nuna muku yadda za ka yi crashing din wayar mutum ta, wato ma'ana, ka lalata mai WhatsApp din shi, duk a cikin, wato ma'ana, cikin wannan series din. Episode episode zan raba shi. So ina tunanin za mu tafi, za mu yi, ba sani ba, mai yiwuwa mu ɗau dogon zango, mai yiwuwa kuma ba za mu ɗau dogon zango ba. So amma dai abin da na sani shine zan iya abin da na san zan iya, saboda ba zan cika ma kaina aiki wanda zai zo ya gagare ni ba. So babban muhimmancin da yasa na kaga wannan ya kamata in kirkiro mana hakan, wasu masu koyar da hacking din za ku ga za su koyar da hacking, amma sai su dinga yi muku wani abu wanda wani in bakon shigowa ne shigo ba zai fahimci abin ya yake ba, sannan ba zai fahimci ya kamata ya amfani da wani abu. Sai ka ji ana ce mutum ya yanda za ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. So wani da ya tashi ma tambaya ta akan cikin wani bidiyo da na yi, wai me ai menene PHP, sannan question mark ɗin nan menene shi? So kaga wannan abubuwa ne masu rikitar da mutum, wanda zai ga in dai har mutum na koyon hacking, zai ga ina abubuwa sun ba shi wuya, bai san kuma menene su ba, zai ci gaba da kutsawa ne ba tare da ya san me ke wakana ba, me ke kai komo ba. Sannan da su URL wa'inda ake amfani da su a Google Doc. So hakan yasa duk na ga zan yi muku wa'ina abubuwan, so mun na san za su amfanar da ku. So misali yanzu kana so ka kirkiri virus a cikin waya, ko ka kirkiri virus a mutum, ka tura ma mutum. So ya kamata ka yi? So ba kasafai su mutane suka sanya za su yi ba da wayarsu da kuma kwamfuta ba wurin tura virus, ko da za a tura ma wani shi. So ba su kai, wasu ba su san yadda za su yi, wasu kuma sun sani amma ba kowane hanya suka sani ba. So in Allah da cikin wannan series din za mu yi amfani da hanyoyi ne guda huɗu ne ina ko uku. So na farko za mu yi amfani da hanyar da za ka tura, wato ma'ana, virus ta PDF, sannan kuma ya ce a direct PDF, sannan ka sa mai suna akan wani abu mai matukar muhimmanci ta yadda yana buɗe shi ko kwamfuta shi za ta fara a riƙewa ko kuma ta fara cicizewa ta yi wani abu. So sannan na biyu za mu yi amfani da logo, wato ma'ana abin da ake ce ma PNG. So PNG dai mun san menene shi, ko kuma in ce maka icon. So duk kusan abin ne wanda za a amfani su live wai na abubuwan da kuke gani, kamar su kun ga Burp Suite ɗin nan, ga abin ta icon ɗinta nan a jikinta. So kamar haka ne. So kamar haka za ka ga shi ma wancan file ɗin, sannan kana danna shi one click zai rikita ma kwamfuta, zai ta kai ta can ma wasu abubuwa can inda kai baka ce ta kai gurin ba. Sannan za ka ga ta yi maka hook a ciki, ta makale, in ba sa ba sai kiran starting ɗinta. So sannan sai na uku wanda kusan ce anonymous hacker suke amfani da shi, ta yadda in suka ga za a samu bayanansu, wanda za a turo maka hoto haka, ko kuma a turo maka, a yi amfani da IP din web kwamfutar ka, Sai a tura maka, sai a turo maka ta Metasploit, a yi amfani a turo, a yi amfani da shi ta yadda za a buɗe maka, za ka samu wani application a nan ciki wanda za ka kai kamar baka san da shi ba, amma sakamakon kana shige shi, one click kawai zai rikita maka ita kanta kwamfutar taka, ta yadda shawo kanta sai kai rasa inda, ko kuma wata ma sai an yi formatting. So kaga wani abubuwa ne inda zai sa duka ga abubuwa sun rikita ka, sannan ka gaza ga da ta za amfani da su. Gaskiya wannan ba kowane hacker zai tsaya yi maka irin wannan abun ba, kuma sannan ba kowane hacking ba ne wanda zai kasance ya yi maka abin dalla-dalla yadda zan maka shi akan hakan yanzu. Ok, so kamar misali ne, yanzu ina so kamar zan kirkiri virus, ko kuma ina so in yi amfani da wajen wannan. Bari mu shiga cikin wannan folder kamar haka. So bari shiga my file. Bayan mun shiga my file, bari shiga misali in ga ina network tools din nan, like network tools din nan. So kun ga gasu nan, za ku ga suna amfani haka haka. Za ku ga gasu nan sun bubbuɗe mana haka. Ga nan za ku ga suna buɗe mun kayayyaki na nan wa'inda ya kasance ina amfani da su, ko kuma ina saita wasu abubuwa da su. Ok, so kamar haka da kuke gani, kun ga nan virus ne mai zaman kanshi. Yanzu kuka duba za ku ga misali yanzu kun ga ga nan wannan antivirus ɗin tawu ba ta abin nan akan aiki. So ga nan tana mun wani. So idan zan buɗe ta da za ta samu mun virus ne da yawa a nan ciki. Shawarar da zan baku a nan ciki, duk da a series na gaba za mu yi fara aiki akan virus, yadda za ka fara kirkirar virus ma shi karan kanshi shine, sannan kuma da yadda za ka kirkiri virus. Bayan ka kirkirai, za ka iya maida shi a cikin hoto, sannan kuma ka yi tura ma mutum shi, yana budewa, one click, bomb. So yanzu misali kun ga yana da kyau gaskiya ku je ku ɗauko Notepad a cikin Chrome ɗinku, wato Chrome ɗin da kuke da ita kamar browser haka. So Notepad na da matukar amfani a cikin web hacking. So za ta iya kasancewa don kusan da ita da CMD, wato mana command prompt wannan kenan wadda kuke gani. So suna ɗaya daga cikin best abubuwan da ake hacking da su a cikin Microsoft Windows, wato ma'ana Windows irin wannan, ba kamar su Kali Linux ba, su wa'inda suke da can akwai root, akwai kuma ya yake da suna. Okay, so su ma za mu dawo mu fara darasi a kan shi insha Allah, saboda yanzu mun riga mun doda ne, za a ci gaba da yi kawai in Allah ya so ya yarda. Sannan sai kun yi haƙuri da mu akan dangane da ayyukan, wanda kuma ya gaba zai haƙuri akan wayansu abubuwa ba. So in kana so amma wani abu, zaka iya biyo ni private in nuna maka yadda zaka yi shi, ka biya ni a ciki, ko kuma in kana son wani bidiyon in sako maka shi, zaka iya magana private nan take in maka shi, ka biya ni in maka shi kenan kawai shine. So yanzu mu koma cikin bidiyon mu kai tsaye. Yanzu misali wannan abubuwan kun diga virus ne, virus virus ne, kamar ga wani HTTP na misali, ina yake ma? So na dan wuce shi. Misali ko wannan ko wannan, za ku ga gashi nan. Yanzu ta zan buɗe shi? Inda zan buɗe shi direct, za ku ga ba wani buɗe mun zai na wani abu mai matuƙar wani abu da zai ban bai tsaya mun wai ko ya buɗe mun shi. Zai kasance ne abu ne wanda za ka ga ya buɗe kamar haka. Kun gani ya buɗe as host. So kun gani, za ku ga da abubuwa ne ya buɗe mun su a kan nan gwanar capture. Ok, so ba zan yi abin nan. To fa can IP da IP dina ne da suka samu. Ok, so yanzu ne misali ba shi za mu yi amfani da shi ba. Misali a nan cikin misali yanzu ga shi dai, wannan din zan yi amfani da shi kamar haka, ko wannan misali, duk wannan nake so in buɗe a nan ciki. Misali bari ka ga kamar haka, zan je in buɗe shi a Notepad. So ba za ku ga ba za su bani wannan Notepad din da nake da ita a can ba, wadda in na sakamakon in na danna nan gwarin zan yi one click haka, zan yi haka, za ku ga za su bani a text wanda za ka ƙirƙiri Notepad, da kuma wanda in na shiga ta nan gwarin, wato nan gwarin da kuke gani wajen da aka rubuta "Type here to search", so za ku ga sun bani abin nan din shi a nan ciki ba. So wannan za ku ga gashi nan ya fito min a nan ciki, ga nan kamar haka, "Edit with Notepad". So da na danna haka, za ku ga za su zai buɗe mun wani Notepad ne can daban wanda ya kasance ba na kwamfutan akai ba, wani ne nan daban. Shi yasa na ce ku ɗauko Notepad in dai kuna so ku yi aiki yadda kuke ganin zai abin nan. Sannan waccan ma wanda kuke gani a kai, shi kanshi za mu yi darasi akan yi sosai da sosai.
Shi wannan notepad ɗin da kuke raina akan kwamfuta yana da matuƙar amfani sosai sosai. Wancan text ɗin da kuke yin text message ɗin, ta shi zaka ƙirƙiri virus ka maida shi, saboda kun san wurin bai da virus ɗin muna akwai virus kala kala wanda ya kira. Akwai ta yanda in zaka maida shi kamar na hoto, akwai yanda ake maida shi BB BB yake ne, BBN o BBS ne ma, so na mamanta, da kuma da bat ne, da bat da kuma EXE. So duk haka suke dai, abubuwa ne da yawa duk wurin saving ɗin da yadda za ku yi amfani. So kun ga nan da za mu buɗe wani file mai kama da virus a nan ciki, misali kamar wannan, kun ga ya kulle a nan. So an riga na yi running ɗin shi ne ta yanda duk ya riga kulle wani abubuwan da kake gani. So inda za ka je yanzu misali a turo maka wani abu, ko ka je ka rubutu a wani guri, sai ka kawo shi a nan gwarin. So za ku ga zai buɗe maka a ciki har ya baka damar da za ka yi editing. Misali ina son canza wannan SYN ɗin nan, za ku ga ga nan ina da damar da zan iya canza ta. Misali bari ku gani. So bari ku ga, kun ga ga na canza ta, na canza wani SK, ga wani abu na ya fito. So kun ga na canza ta yanzu haka, sai in danna haka. So zan je in yi saving ne akai kamar haka nake nuna muku a ciki. So shine insha Allah a cikin wannan series din za ku ji daɗin amfani da shi, sannan za ku ji daɗin shi. Ku dai kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa ku tabbatar cewa lalle mu tabbatar cewa lalle kuna tare da mu. Sannan a yanda muka tsara series din, za mu yi amfani da wata dama tamu ne ta yanda idan mun saki wannan series din, kun ga diga yanzu kamar yanzu wannan episode 1 kenan, za mu sake shi ne a cikin wannan Movie Son TV. Sannan a ciki episode 2 kuma za mu sake shi ne a Hausa Daily Hack. Sannan 3 za mu sake shi a Movie Son TV. Haka za mu tafiyar da shi insha Allah a cikin wayannan channel channel din namu. Sai ku riƙa bibiyar shi anan, ku riƙa kallon bidiyoyin mu. So wayannan attacking din da kuke gani na virus abu ne mai matuƙar tsada da kuke gani, abu ne mai matuƙar wahala. Ba kowa zai tsaya ya maka shi ba kamar yadda na faɗa muku, ba kuma kowa zai tsaya maka bayanin nan kamar haka ba. Sannan insha Allah masu Android kuma muna nan kanku, muna sane da ku ta yadda za ku kirkiri virus ta cikin Termux ɗinku, da kuma ta yadda za ku samu one link ku tura ma mutum ya canza abin ɗin shi, sannan ya abin ɗin ya so, sannan ku crashing ɗin wayar shi, da yadda za ku lalata WhatsApp ɗin mutum, ku lalata shi ya kasance kawai yana ta error, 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 ba zai buɗe ba, ta yadda in ma ba a yi sa'a ba zai iya kulle mai kai tsaye ba tare da an bi wani process ba, sai dai ya sake uninstall din shi, ya sake installing din wani. So hakan zai ba mu dama ne da ta hanyar liking da kuke mana da kuma subscribing da muke ganin kuna mana, sannan kuma da comment. Kamar yadda na faɗa dai a baya cewa duk wanda yake ganin yana buƙatar kamar wani bidiyo, ko yana so a mai wani abu, ko yana buƙatar sanin wani abu, zai iya biyo private domin in mai shi insha Allah. Idan yana ga kuma ba zai iya saurara ba, akwai yadda za mu yi magana da shi, ya yi mun magana ta WhatsApp ɗina, namba ta na kasa kamar haka, sai ya yi mun magana ta nan ciki. Idan ya yi mun magana, sai ya kasance sai in mai bidiyon shi, sai in tura mai shi hakan. So akwai kuma ɓangare na biyu wanda za mu haɗa bidiyon kafin mu sake shi, at least za mu iya ɗauka kamar kwana 3 ko 2. So kai za mu iya tura maka shi idan ka biya kafin lokacin, kai tsaye sai mu tura maka link, ka je ka kalla abinka, ka wuce da matakin abin. Sai dai kawai da an riƙa turowa sai a riƙa tura mashi, da an riƙa haɗa sai a riƙa tura maka shi insha Allah. So duka duka nan za mu tsaya, ba sai mun tsawaita abubuwan ba kam, sai dai mun haɗu da ku a cikin series na gaba na ƙirƙirar virus. Wato ma'ana, so ban ma yi ma series ɗin na suna ba, ya kamata an mai suna, amma a bidiyo na gaba kun ji dai sunan da na bashi ko ma me kenan insha Allah. Wannan dai na muku introduction akan cewa yanayin yadda za mu tafiyar da ayyukan namu ne insha Allah. Sannan duk za mu yi muku series akan Burp Suite duk a nan gaba insha Allah. Ku duka ku manta kuma subscribe, kana ku na alamar ƙaura. Ok, so mun gode sai.